Satin da ya gabata, shugaban Catholic Bishop na Najeriya Onaiyekan ya, wato an gayyace sa fadan shugaban ƙasa, inda ya gaya wa shugaban ƙasa gaskiyan da ba a taɓa gaya masa ba. Shugaban ƙasa bai ji daɗin wannan maganan ba. Ya yi magana akan abu uku. Na farko shine ya yi magana akan economic hardship, abubuwa matsalolin da yake faruwa, talauci da yake faruwa a Najeriya, mutane suna fama da talauci. Ya magana da economic hardship, ana fama da talauci. Ya yi magana akan rashin tsaro, insecurity. Ya yi magana akan rashin tsaron da yake faruwa a Najeriya. Sannan kuma ya yi magana akan democracy. Ya yi magana a zaɓen 2027 da kuma gwamnatin nan tana so ta koma, ƙasar nan ya koma one party system. Shugaban ƙasa bai ji daɗin wannan maganan ba saboda mutane da yawa ba sa iya gaya masa gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya. Amma gaskiya ya fito daga Bishop. Bishop Onaiyekan ya faɗi gaskiyan da ba kowa ba ne zai iya faɗin gaskiya. Shi kuma gaskiya abu ne mai ɗaci, abu ne kuma wanda idan ka karɓe shi yana da daɗi. Abin da Bishop Onaiyekan ya faɗi shine abin da 'yan Najeriya suke son shugabanni su karɓa, shugabanni, abin da malaman addinai 'yan Najeriya suke so su gaya wa shugabanni. Onaiyekan ya tashi ya yi jawabi a fadar shugaban ƙasa, inda ya gaya shugaban ƙasa abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Ya gaya masa gaskiyan da ba a taɓa gaya mishi ba. Shugaban ƙasa kuma bai yarda da abubuwan da ya gaya masa ba. Ya ce ba wai yana gaya masa wannan abun ba ne saboda yana so ya taimaki 'yan adawa su kada shi a zaɓen 2027. Ya ce ba haka ba ne. Yana gaya masa gaskiyan, tsantsan gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya ne. Wato na san cewa za a gayyaci malaman addini Musulunci kamar yadda aka gayyaci Catholic bishops, wato bishop na addinin Christian inda aka gayyace su. Na san za a gayyaci malaman addinin Musulunci ma kamar yadda aka gayyace su. Ban san ranar da za a gayyace su ba, amma muna kira da malamanmu, musamman malaman arewacin Najeriya, duk lokacin da aka gayyace su fadan shugaban ƙasa, muna son yadda wannan bishop ɗin ya cire tsoro, ya cire duk abubuwan da zai faru, abubuwan da za a kalle sa, ya tuna bai tunanin cewa baya buƙatan komai a gun wannan gwamnatin. Ya fito fili ya gaya wa wannan gwamnatin abubuwan da yake faruwa a Najeriya. So muna kiran malamanmu da muke ji da su, su ma su fito idan an gayyace su, su gaya wa shugaban ƙasa gaskiyan abin da yake faruwa, musamman abubuwan da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya. Kamar haka, rashin tsaro. Muna fama da rashin tsaro, hankalinmu a tashe, baka isa ka yi tafiya ba, kana cikin fargaba. Malamanmu su fito su faɗi abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Malamai su faɗi economic hardship, talaucin da ake fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Malamai su fito fili su gaya wa shugaban ƙasa akan yunƙurin da yake yi na mai da wannan ƙasan ya koma one party system. Baya son opposition, yana ƙoƙari ya murƙushe opposition. Opposition, tunda mun yarda za mu yi tafiya irin na demokradiyya, to dole a bar demokradiyya ya prevail. Dole a yi tsari irin na demokradiyya, a bar kowane jam'iyya ba tare da an musguna mishi ko an ci mutuncin shi, kuma a tabbatar cewa zaɓen 2027 za a yi free and fair election, ba tare da zaɓe ne wanda za a zo a yi murɗiya wa 'yan Najeriya ba. Dole malamanmu su fito fili su gaya mishi, saboda shi gaskiya da yake ganin shi ana karɓa a gun kowa. Addinin Musulunci ne ya nuna mana cewa ka faɗi gaskiya ko a gun babanka ne ka gaya mishi gaskiya, ka gaya gaskiya ko babanka ne ya kama ka gaya mishi gaskiya. Kuma shi gaskiya ko a gun shaiɗan ne ya faɗi gaskiya, ka karɓi gaskiya. Kar malamanmu wayansu su je su ringa faɗin maganan cewa a'a, muna buƙatar filin da za mu gina makaranta, muna buƙatar filin da za mu gina islamiyya, muna da masallacin da ba mu ƙarasa ba, muna buƙatar kuɗi. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan idan kuka gaya masa, kun faɗi masa buƙata maslahanku ne, a'a, ba maslahan jama'a ba. Muna buƙatan a je a gaya masa maslahan majority na mutanen Najeriya, abin da yake faruwa, gaskiyan abin da yake faruwa, a fito a gaya masa. Wannan shi ne zai sa ya gane cewa lalle fa ga abin da yake faruwa a Najeriya. Akwai mutane da yawa da Ba wai kuɗin da za ka ba su shine damuwansu ba, a'a, za su iya faɗin gaskiya a kanka ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba. Ya kamata malamanmu duk lokacin da aka ziyarce su, abin da muke buƙatan su fito fili kamar yadda wannan Bishop Onaiyekan ya cire tsoro, ya cire abubuwan da za a kalle sa, ya faɗi wa gwamnati gaskiya. Kun ga gaskiya ne, kowa ya ji daɗin abin da ya faɗi, kowa ya yaba masa saboda gaskiya ne. Ba a duba shi, ana duba gaskiyan nan da ya faɗi. Mutane suna son gaskiya, don haka malamanmu muna kiransu su fito fili su gaya wa shugaban ƙasa gaskiya abin da yake faruwa a Najeriya. Allah ya taimake mu, amin.